Tsarin Allah yake, in ka saba yi mashi bauta a wani lokaci, to idan lokacin ya zo ba hali ko wani shu'uni ya sha kanka ko ka manta, to sai Allah ya ce ku rubuta mar yayi kawai. To in Allah ya maka wata ni'ima, wata baiwa, to wannan ni'imar ka gode wa Allah, shi kuma Allah sai ya ƙara maka. An gane ai. To, Allah subhanahu wata'ala yana da wata ɗabi'a ko wata al'ada, idan bawan Allah ya kusanci Allah da ibada da bauta da bauta, yake wa Allah abin da Allah yake so, to shi kuma Allah sai ya so wannan bawan. Idan Allah ya so wannan bawan a kankin kansa, sai Allah ce ina Jibrilu, ina son wane ɗan wane bawana, Jibrilu kai ma ka so shi. Jibrilu kawai sai ya ji yana son ka. Mala'ika Jibril fa, duk mala'ikun Allah kaf ba mai girman daraja da muƙami kamar Jibrilu. To Jibrilu sai ya ji yana son ka. Idan Jibrilu ya so ka ya so ka, sai Allah ya ce to a gaya wa Mika'il ina son sa kai ma kana son ka shi ma ya so shi. Mika'ilu sai Jibril ya ce Mika'ila Allah yana son bawansa wane ɗan wane, ni ma ina son sa kai ma ka so shi Mika'ilu. Mika'ilu kawai sai ya ji yana son ka. Idan Allah ya so ka, Jibril ya so ka, Mika'il ya so ka, sai Allah ce to mala'ikun da suke maɗauka al'arshi su ma a gaya musu su ma su so shi. Jibril sai ya ce to ina maɗauka al'arshi, Allah ya ce yana son bawansa ni ma ina son sa Mika'il kuma ku so shi. Mala'iku kawai sai su ji suna son ka. Sai Allah ce to ai shela a sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Duk mala'ikan da yake sammai ya ji yana son bawana. Kawai sai sama ta ruɗe da son wani. Kai kana nan taranga homa kai nan kai nan kai baka sani ba ashe a sama son ka ake. Idan sama ta ruɗe da son ka, sai Allah ce to ai shela wa mala'ikun duniya su ma su ci suna son ka. Idan aka yi shela duk mala'ikan da yake duniya kawai sai ya ji yana son wannan bawa. Idan mala'iku kaf sama da ƙasa suka so bawan Allah, sai Allah ce to ai shela duk wani ɗan adam na duniya ya ji yana son sa. Shi yasa sai ku ga ga wani bawan Allah wanda yake kusanci da Allah, kawai sai ka ji kana son sa ba kuɗi yake baka ba, ba wani abu da kawai sai ka ji kana son sa. Kaga kai da za a ce kai saboda me kake son kawai ka ce wallahi ni saboda Allah nake son sa. Haka za ka ji a ranka. To ba wannan ba wani abu ba ne ba, a'a Allah ne kawai a sama da ya so ka sai ya ce to kawai kowa ma ya so ka. To haka Allah ya so annabi Ayuba. Da Allah ya so annabi Ayuba Mika Jibrilu Mika ilu mala'iku suka so annabi Ayuba duniya mala'iku. Shedan la'anannan Allah. A wannan lokaci yana iya samun hawa sama bayan sako da shi da aka yi. Yana zuwa ya ɗan jiyo maganar mala'iku a sama. Sai ya ga cewar sama ta ruɗe da ambatan annabi Ayuba. Shaiɗan kawai sai ya dawo duniya, sai ya duba zuwa annabi Ayuba ya nazarce shi, sai ga cewar, oke ba wani abu ne ba shi wannan ba, yawan ibada da yawan godiya ga Allah, kuma ga ni'ima ga baiwa ga abubuwa Allah ya ba shi ga dukiya ya ba shi ga yara ga mata ga ‘ya'ya ga lafiya. Sai ce, kai, shaiɗan sai ya koma, ya ce, ya Ubangiji, bawanka Ayuba, na yi duba zuwa gare shi, na ga irin ni'ima da baiwa da rahama da kyauta da kaza da kaza da ka bashi. Ya Ubangiji, da za ka jarrabi Ayuba, tabbas Ayuba sai ya kafirce ma. Sai Allah ce to, shaiɗan, na sallaɗa ka akan dabbobin Ayuba, ka je duk abin da za ka yi ka yi. Shaiɗan kawai sai ya dawo duniya, sai ya tara ƙurana'u ‘ya'yan shaiɗanu kenan, sai ya tattara su, sai ke cewa, kun san ni'ima da baiwa da kaza da kaza da Allah ya wa Ayuba? Suka ce ƙwarai.
Sai ce to Ubangiji ya sallada ni akan dabbobinsa. Me kuke da shi wanda za ku taimaka min ni kuma in samu nasara akan Ayuba ya kafircewa Allah? Wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo. Ɗaya daga ciki sai ce to abin da ya kamata, masu kula da raƙuman Ayuba na waje kaza, su za ka haɗa a guri ɗaya, in ka haɗa kawai a banka musu wuta, su ƙone gaba ɗaya. Tabbas annabi Ayuba zai girgiza a zuciyarsa, ka san dukiya a ran bawa. Wannan ta sa shaiɗan ya zo ya shiga zuciyar wannan ya raya masa kaza, haka sai da ya haɗa su a gona guda ɗaya. Shaiɗan kawai sai kunno wuta ta kama waɗannan raƙumai da bayansa da suke kula da su, duk suka ƙone. Shaiɗan yana ganin ya ci nasara, kawai sai ya shiga, ya yi siffa ta ɗaya daga cikin bawan Ayuba na masu kula da wannan waje. Yana zuwa kawai sai tarar da Ayuba yana sallah, ya yi kabbara, ya yi ruku'i, ya shaiɗan kawai sai tsaya yana ta kuka. Ya yi sujjada, yana idar da sallama, kawai sai shaiɗan ya ga ya tashi ya ƙara mai da sallah. Ai, shaiɗan sai ya faki numfashi, yana cewa assala, sai ya ce ina da magana. Sai ya datse shi a wannan. Sai ce, ya Ayuba, shin ka san me ya faru da raƙumanka da suke waje kaza? Sai ce ban sani ba. Sai ce to, tabbas raƙumanka na waje kaza da bayinka da suke kula da su, gobara ta taso, ta kama su, ta cinye su, shaiɗan yana kuka cikin kissa da kisisina. Annabi Ayuba sai ce alhamdulillah, Allah ne ya bani, kuma shi ya karɓa, yana azurta bawa a lokacin da ya so, kuma sannan ya karɓa a lokacin da ya so. Wannan al'amarin Allah ne, Allah na gode ma, Allahu Akbar, kawai sai mai da sallah. A'a, shaiɗan sai ya ga to ba fa nasara, sai ya tashi gwiwarsa a sanyaye, ya tashi ba ƙwari, kawai sai ya fita. Da ya hau sama, sai mala'iku suka ce, yaya ka samu haƙurin annabi Ayuba? Sai ce, tabbas annabi Ayuba yana da haƙuri, amma kuma ai dukiyarsa ba ta ƙare ba. Allah ce, ka je inda ragowa na ɗora ka a kai, na sallaɗa ka. Shaiɗan haka ya dawo, ya tattara ƙananan dabbobinsa, garke-garke, su ma ya cinna musu wuta. Ya ƙara dawowa a marra ta biyu, ya tara annabi Ayuba yana sallah dai, ya ce, ya Ayuba, kaji kaji, yana kuka. Annabi Ayuba ya ce, alhamdulillah, Allah ne ya bani shi ya karɓa, kawai shi kenan, Allahu akbar, ya mai da sallah. Kai a taƙaice dai, annabi Ayuba sai da shaiɗan ya gama hallaka dabbobinsa gaba ɗaya, da yaransa da dabbobinsa shaiɗan ya halakar. Shaiɗan ya koma sama, mala'iku suka ce, yaya ka samu annabi Ayuba? Ya ce, na same shi mai haƙuri. Ya ce, to, amma kuma ai yana da ‘ya'ya, su ai za su iya kula masa da wasu abin ma ya ƙara dawo da wasu abin. Allah ya ce, shaiɗan, na sallaɗa ka akan ‘ya'yansa, je ka. Shaiɗan haka ya dawo, ya kira wannan, ya kai shi wannan ɗakin, sai da ya tara su a ɗaki guda ɗaya duka ‘ya'yan annabi Ayuba, kawai su ya rikito musu katanga. Katangar ɗakin kawai shaiɗan ya take ta kawai ta rikito musu, duk suka mutu. Shaiɗan sai ya dawo wajen annabi Ayuba, ya tarar da shi dai yana sallah, sai kuka, sai tumani, sai birgima. Annabi Ayuba yana sallah, yana idarwa shaiɗan ya ce da magana, ya ce menene yake faruwa? Na ga wani bawa na ya zo wani ma, saboda duk zuwan da zai canza siffa yake, ta yadda ba za a gano shi ne ya zo ɗazu ba ko ji ko wancan lokacin. Sai ce, ‘ya'yanka fa, ya annabin Allah, katanga ta rikito duka sun mutu. Ya ce, to alhamdulillah, Allah shi ke ba da ɗa.
kuma ya karɓa, ni ma wataran zan koma zuwa gare shi. Magana ta ƙare. Ya ce yanzu kai, ya ce to me zan ce wa Allah? Babu ni fa, yayo ne, ya samar da ni, kuma ya bani, kuma ya karɓa, ni ma wataran zai karɓe ni. Ba magana ta ƙare ba, sheɗan kawai sai ya tashi gwiwa a sanyaye, to me kuma ya rage? Sheɗan ya koma sama. Mala'iku suka ce yaya ka samu annabi Ayuba? Ya ce na same shi mutum mai haƙuri kaza da kaza da kaza. Ya ce to ai matsalar ɗaya yana da lafiya. Da Allah zai ɗora ni akan lafiyarsa tabbas sai ya kafircewa Allah. Tunda inda lafiya, ai kun ga zai ƙara samun ya haifi wasu ‘ya'yan, ya ƙara tara wasu dukiyoyi, to in ba lafiya fa, magana ta ƙare. Allah ya ce, Shaiɗan, ka je na sallaɗa ka a kan lafiyar annabi Ayuba, amma banda abu guda uku, banda harshensa, banda zuciyarsa, banda kuma hankalinsa. Banda hankali, banda zuciya, banda harshe. Shi yasa wannan su suke ɗauke da ɗan adam. Zuciya, hankali, harshe. Yau idan aka wayi gari ba hankali, ba mutum. Ba mutum, a ce ga wani nan mutum ne sak cikin riga nutsatsiya, amma da ya zauna ɗan minti 2 ya yawa, za ka ce, kai, bari an kauce daga kusa da wani, komai zai iya faruwa. Saboda me ka san ba normal ne mutum irinka ba. Da shi yasa wani a zamanin Annabi Ibrahim, duk da dai ba kissarsa muke ba, amma ɗan shigowa zami. Ya zo ya ce, ya Annabi Ibrahim, na yi imani da kai, na yarda da kai, na yarda da Allah, amma ina so ka ɗan nuna min wata mu'ujiza. Sai ce, to kai da ka yarda da Allah, to wata mu'ujiza za a nuna ma? Ya ce, kawai ni sai Annabi Ibrahim ya ce, to shikenan, me kake so a nuna ma? Sai ce, kawai ni so nake na ji in mutum mahaukaci ne bai ya yake tsintar kansa. Ma'ana ya yake jin kansa idan bai da hankali. Annabi Ibrahim ya ce, a'a, ka dai nemi wani abin. Ya ce, ni kawai so nake na ji ni ban da hankali. Kawai so yake ya ji shi bai da hankali. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to juyo. Da ya juyo, sai Annabi Ibrahim ya sunku ya ɗauki wani tsinke. Sai ya samu nan ƙeyarsa akwai wani gashi, kawai sai ya ɗan sauke gashin. Ya ɗan taɓa gashin, gashin sai ya ɗan sauka. Yana kawai sai mutum sororo, kawai sai ya taho haka. Annabi Ibrahim ya ce zo, ya ce to ni me zan ma, kawai sai ya wuce. Annabi Ibrahim ya san to wannan hankalinsa ya sauka, sai bi bayansa. Yana shiga kawai sai ya cire rigarsa ya ajiye, ya cire wandon ya ajiye, ya ɗebo ƙasa ya aka ce subhanallahi, baba bai da lafiya, bai da hankali. Ya ce kai ku sake ni, ni wasa na nake. Babban mutum fa kamuli datti da cikakke a unguwa, wai shi a ƙyale shi wasansa yake. Kawai ya zauna ya zama da ɓaro irin wasan ƙasan nan da yara suke. Annabi Ibrahim yana zuwa ƙofar gidan kawai sai ga ɗansa ya fito yana kuka. Ya ce kai, ya ce wallahi baba ne haka kawai yanzu nan ya haukace. Sai ya ce to kun ga a samu a lallaɓo a kamo shi a fito da shi. Aka fito da shi yana ta fusge-fusge. Annabi Ibrahim ya ɗauki tsinke. Wannan ɗan gashin da ya motsa, Annabi Ibrahim sai mai da shi kuma kai kai sake ni. Wai ya kuma dawo hankalinsa, a sake shi yanzu kuma ya mallaki kansa. Aka ɗauko maka kayansa aka ba shi siyasa. Annabi Ibrahim ya ce, ya kaji ka ce wallahi kawai ni je na ne kawai wani iri saroro kawai haka. Shi yasa da hankali ya ɗan taɓu, to bawa ya samu matsala. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya yi wa wani asiri, hankalinsa ya fita a kansa, to duk abin da ya yi na laifi, kai ka ɗauke shi. Kuma duk abin da ya ƙi yi na biyayya ga Allah, wannan kuma yana kanka shi ma. To shi yasa in ba hankali ba mutum, abu na farko kenan. Abu na biyu, harshe. Annabi ya ja mana kunne akan harshe. Kalma ɗaya tak za ka yi akan harshe, yanzu nan sai ta fitar da kai daga addini gaba ɗaya. Kuma sannan Ba a sanin wane ne mutum sai ya buɗe bakinsa ya magana. Yana magana za a san wane ga yadda yake. An gane aiki yasa annabi ya ce kuffa alaika haza, sai ya riko da harshe ya ce ka kiyaye wannan. Kuma da shi ne za ka yi ambatan Allah, da shi ne za ka tsarkake Allah, ka kaɗe ta Allah. Sai zuciya, zuciya kuma ita ce ɗan adam gabaki ɗaya. Shi yasa annabi ya ce a jikin jiki akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru, duk ɗan adam ya samu gyaruwa. Amma fa in ta taɓu, to magana fa ta ƙare, in dai ta lalace. To wannan ta sa a baya akwai wani waliyi da aka yi, wani bawan Allah, makaho ne, gurgu ne, kuma kuturu ne. Yana zaune kawai sai yake cewa alhamdulillah, Allah na gode ma a bisa baiwar da kai mun, Allah na gode ma a bisa ni'imar da kai mun, Allah na gode a bisa kyau. Makaho ne fa, gurgu ne, kuturu ne, amma kuma wai godiya yake ga Allah. Wani bawan Allah shi kuma ya zo wucewa, sai ga mutum a nannaɗe a gefe ɗaya, kuma gashi kuturu, gashi makaho, kuma cewa yake ya gode. Sai ce kai bawan Allah, kai ko wace ni'ima Allah ya maka kake gode masa? Ka ganka fa a yadda kake fa, saboda kuturcin kamar jama'a ma sun ƙyale ka a gefe ɗaya, ga ka a nannaɗe, ga ka makaho. Sai ce kai, Allah ya bani lafiyar zuci, in ban gode masa ba to da me zan masa? Zuciyata lafiya, har ma ina iya kaɗaita Allah a zuciyata, ga harshe ya bani ina iya ambatan Allah, to me kuma nake nema a wajen Allah? To waɗannan su ne bayin Allah. To wannan ta sa shaiɗan sai Allah ce na sallada ka akan jikin Annabi Ayuba, amma banda harshensa, banda zuciyarsa, banda kuma hankalinsa. Shaiɗan kawai sai ya dawo nan duniya. Yana zuwa sai ya tarar Annabi Ayuba yana sallan nan dai da ya saba ganinsa yana yi. Sai ya gan shi ya yi sujjada. Shaiɗan sai ya zo ta ƙarƙashin ƙasa, kawai sai ya busa wata irin iska. Wannan iskar kawai Annabi Ayuba sai ya shaƙe ta, ashe asas ne shaiɗan ya mafausin ɗinta. Annabi Ayuba kawai sai ya ji ya shaƙi wani abu. Shi bai zaton wani abu ne ba. A hankali a hankali cuta sai ta kama Annabi Ayuba. Ga ba dukiya, ga ba ‘ya'ya. Abin da ya rage wa Annabi Ayuba kawai matansa guda uku. Duk shaiɗan ya halakar da ragowas. Ɗan waɗanda suka imani da shi kaɗan,